ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 25 ga watan Rajab, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara yau 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan uku miladiya shekara ta 2020. Uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka wanda ake kira da Al'ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin nan da Shekhin Malami Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib Al-Mawardi ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. A satin da ya gabata mun ƙarasa babi na 8 wanda ke magana akan abin da ya shafi shugabanci na dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda kuma za a yi musu mu'amala. Yau kuma za mu shiga babi na 9 wanda ke magana game da shugabanci na limancin salloli. Shugabanci na limancin salloli. Ashe ba da sallah ma a karan kanshi shi ma shugabanci ne. Don haka za mu ga abin da addini ya tanada game da wannan shugabanci na sallah. Kamar da muka sani cewa sallah ita ce ginshiƙin addini. Duk wanda ya tsaye da sallah, hakika ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah ya bar addini. Har wa yau kuma muka ji a tarihi ma abin da ake gano garuruwa da shi na musulmi da yawan adadi, in ana son a gano adadin musulmi ko idan aka shiga gari a gano na musulmi ne ko ba na musulmi ba, shine ta hanyar kiran sallah da ake yi a masallatayya. Sallah ita ta kai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bariya, alkawari da shinge wanda yake tsakaninmu da su waɗanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini. Duk wanda bai tsaye da sallah ba to ya bar addini. Sallah ita ta kai cewa duk wanda ya yi musun sallah na cewa sallah ba wajibi ba ce, kawai za a yi mashi haddi a matsayin kafiri. Amma in ya bar sallah saboda walakantawa, ya san lalle sallah wajibi ce amma dai ya ƙi don kasala, ko shi za a yi mashi haddi, amma dai yana nan a matsayin musulmi akan ra'ayin mafi yawa a cikin malamai. Don haka sallah ita ta kai mahimmancin sallah ɗin nan ya kai bayan kalimatu shahada ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sallah ita ce take biyowa biyu ta biyu a daraja. Darajar sallah fa shi ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwar shi ciwon ajali ya kai mashi, ya mashi tsanani, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar sallah ba, yana ma tambayan mutane a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Sallah saboda muhimmancin ta shi yasa a shugaba shi aka sani da tsaye da sallah. A farkon musulunci wanda yake shugaba na al'umma shine shugaba kuma na sallah, shi ke ba da sallah. Ko da a cikin Mabiyan shi akwai wanda ya fi shi ilimi, akwai wanda ya fi shi cincinta, amma abin da ya tabbata shine cewa a shugaba shi ke ba da sallah. Don haka idan muka duba kissoshi, za mu ga tun bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da khalifofi da yawa, masu khalifofi, akwai malamai bayan khalifofin, amma ba su ke ba da sallah ba. Su khalifofin nan, Sayyidina Abubakar a lokacin shi, lokacin da yana khalifa, shi yake ba da sallah. Sayyidina Umar shi ke ba da sallah, Sayyidina Usman shi ke ba da sallah, Sayyidina Ali shi ke ba da sallah. Duk da Sayyidina Abu Huraira suna nan, Sayyidina Mu'az ibn Jabal suna, duka suna nan. To don haka kuma a lokacin tabi'ai sai ya zama duk da ga su irin su Imamu Malik, ga irin su Imamu Shafi'i, ga Imamu Ahmad ibn Hanbal, amma khalifofi na wannan lokacin suke ba da sallah, while su waɗannan zakakuran malamai, gaggun malamai, su bi su sallah. To bayan tafiya ta yi tafiya, sai ya zama aka raba shugabancin sallah da shugabanci na al'umma baki ɗaya. Amma dai da an ce imam, ana nihin imam shugaba na khalifa na jama'a, at the same time kuma shugaba na sallah. Wala Allah malamai suka ce abin da ya kawo haka shine da aka raba limancin sallah da limanci na siyasa shine bayan daula ta musulunci ta faɗaɗa. Daula ta musulunci ta faɗaɗa, akwai gwamnoni ko ina, akwai gwamnoni a Kufa, Iraki, a ina duka. Don haka ashe sallah ana buƙatar sai ya zama an sa limamai da dama. Gari ya faɗaɗa, ba kowa ke iya zuwa gidan sarki ya yi sallah ba. Kada ku manta, ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai unguwanni wanda a babban masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne yake ba da sallah, amma wasu masallatayya sahabbai ne masu ilimi irin su Mu'az suke ba da sallah a unguwanninsu. Don haka shugabancin sallah yana da matuƙan mahimmanci, kuma limamai a ko da yaushe, ko da ba su ne limamai ba, shugabanni na siyasa ba, amma su ne shugabanni na addini. Da haka za ka ga duka dauloli na musulunci, ko da ba limamai su ne shugabanni na siyasa ba, amma at the same time su ne shugabanni wanda ake komawa shugabanni na addini. To a wannan babi na 9 a wannan littafi na Al-Ahkamu Sultaniyya, za mu ga tanadi na musulunci yadda ake ba da shugabanci na sallah. Tashin farko, kada mu manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ya ummun nas aqra'uhum li kitabillah. Wanda ke limancin mutane shine wanda ya fi su karatu a littafin Allah. Wanda ya fi su karatu a littafin Allah. To don haka ashe kenan mataki na farko idan za a yi sallah, za a duba wanda yake da ilimi na addini a bashi. To nan ya ce ilimi na addini kenan, tunda shugabanci ne, limancin sallah shugabanci ne kamar sauran shugabanci, ashe shi ma yana buƙatar liman shi ma a naɗa shi. Ba duk wanda ya ga dama ba ya tashi ya naɗa kan shi limami ba. Kun ga can baya dai mun gani shugabanni kala-kala, shugabanni na abin da ya shafi waziri, abin da ya shafi gwamna, abin da ya shafi minista, shugaba na wakilin shurafa'u baitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duka mun ga shugaba ke saka su. To ashe ko min babi aula, abin da ya fi cincinta a ce shugaba na limancin sallah ya zama khalifa na musulmi shi ke saka shi. To nan bayan wannan muƙaddima za mu karanta a shafi na 143, shafi na 143, 143 ko 143, 143 au 140 wa Thalatha. Mala ya ce ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Albabu tasi'u fil wilayati ala imamati salati. Albabu tasi' fil wilayati ala imamati salawat. Babi na tara wanda ke magana akan limanci, akan shugabanci, akan limancin salloli. Ashe limancin salloli shi ma shugaba ne, lalle shugaba ne. Yanzu a wannan masallaci limami shine liman ɗin wannan masallaci, shine shugaban kowa, regardless of duk mukamin ka a office, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa. In ka zo masallaci, ka san kana ƙarƙashin limancin liman. To shine mala ya ce wal imamatu ala salawati tanqasimu salasati aqsam. Limanci akan wannan salloli ya kasu gida uku. Ahaduha al imamatu fi salawati al khamsi. Na farko shine limanci akan salloli guda biyar, five daily prayers na wajibi. Wasani al imamatu fi salatil jumu'ati. Limanci nau'i na biyu shine limanci akan sallar juma'a. Wasalisu, na uku, al'imamatu fi salawatin nadbi, limanci akan salloli na mustahabbi wanda ba wajibi ba ne. To don haka za mu ga zai ɗauki ɗaya bayan ɗaya ya yi bayani. Mala ya ce fa ammal imamatu fi salawatil khamsi fa nasbul imami fiha mu'tabarun bi halil masajid allati tuqamu fiha salawat, wa hiya darbani: masajidu sultaniya wa masajidu ammiya. Mala ya ce limanci game da salloli wa'annan guda biyar, ana saka liman tare da lura da halin masallatan yadda za a saka liman. Wa'annan masallatayyan ya ce kala biyu ne. Akwai masallatayya na sarki, na gwamnati, su ne sultaniya na gwamnati. Akwai kuma masallatai waɗanda ba su biya ga gwamnati, kawai na amiya ne, public ne, gwamnati ba ta da iko a kansu. Ko dai tana da iko, ba ita ta gina su ba, kuma ba ita take da direct control nasu ba. Idan kuka duba, har yanzu akwai masallatai na gwamnati, akwai kuma masallatai na public wanda ba na gwamnati ba, ko ba haka ba? Ko na Abuja kila muna da ɗaya ko wanda National Mosque, a garuruwa gidajen masallatai gidan sarki. To na Area 1 ko shi ko shi ma na gwamnati ne. Shi kaɗai ne na gwamnati wannan fanna Central Mosque. Ito ai abin da yake nuhi nan sultaniya, wanda akwai mulki a kansu, akwai iko na. In ka duba ai da sarakunan su ne. Don yanzu misali a garuruwan mu masallatayya na gidan sarki su ake ce ma na wa'anda suke na mulki. Kun gane ko jama'a? Ehen, masallatayya wanda sarki yake sallah, masallacin da sarki yake sallah, ka duba suna da wani special consideration, ko ba haka ba jama'a? Ehen, sai a kila sarki ya zo, sai shi ke dai control a kansu. Kun gane? Gyaran masallatayya, sa limami da sauransu, kamar da za mu gani. To nan mala ya ce fa ammal masajidu sultaniya, amma masallatayya na gidan sarki na gwamnati, sorry, masallatayya na gwamnati, fahiyal masajid wal jawami'u wal mashahid. Yace masallatayya ne a karan kansu, sannan at the same time wajen haɗuwa ne, jawami, wajen haɗuwa ta jama'a, kuma wurare ne wajen da ake halarta saboda yin wasu buƙatu, shine mashahid. In kuka duba gidan sarki, masallatai da suke gidan sarki, musamman a da, masallatayya ne, sannan kuma na ake ba da sanarwa, In aka fito daga idi nan ne ake zaunawa a ba da sanarwa da sauransu. Ya ce to nan da yana son ya faɗi cewa masallatayya na hukuma wanda suke gidan sarki ba kawai a matsayin masallatayya suke ba, masallaci ne at the same time kuma wajen haɗuwa ne na jama'a. Wa ma azuma wa kasura ahluhu min almasajid allati yaqumu sultanu bi mura'atiha. Malace fala yajuzu an yantadiba lil imamati fiha illa man nadabahu sultanu laha wa qalladahu al imama fiha li'alla yafta'i tatirra'iyya alaihi fima huwa mawkulun alaihi. Mala ya ce wa'annan irin masallatayyan baya yiwa, bai kamata ba da duk waɗanda ya zama ana samun mutane suna yawaita, to sai an saka limami. Ba mutum kawai ya zo ya ce shine limami, a'a, sai an saka limami saboda kada mutane su warwatsu a samu rabuwar kai. Yanzu idan ka duba masallaci duk wanda ya zama misali irin na Central Mosque, irin wannan na Annur, irin na Area 1 misali, da ba sa liman ake ba, duk wanda yake ganin zai iya volunteering kawai zai zo ya ba da sallah, za a samu rikici, ko ba haka ba? Kuna ina nan in ba dan Allah ya sa an samu abin nan intervention ba, abin da ya faru Central Mosque shekara nawa ana son a sa limami ba a sa ba, sai a ƙarshe da iko Allah aka samu intervention, ko ba haka ba? Kowa yana claiming ɗin nashi ne. To don haka ya ce dole sai shugaba ya saka limami. Kun gane ko jama'a ko? Saboda kada a samu abin nan, a samu matsala. Fa iza qallada sultanu fiha imaman kana ahqqu bil imamati fiha min ghairi. In liman yasa, in shugaba yasa limami, to yafi kowa cincinta da wanda ba shi ba. Don haka duk wanda ya zo, idan shugaba ya sa limami, in kai ka zo komi iliminka, komi matsayinka, limamin ne ya fi ka cincinta fiye da kowa. Wa in kana afdalu minhu a'lam, ko da wani bako da aka yi shine yafi me yafi cincinta, yafi ilimi. Yanzu irin misali limamin Central Mosque, duk wani bako da aka yi da duk wani mai ilmi wanda ya zo zai yi sallah bayan shi, limamin nan dai da yake ya fi cincinta fiye da kowa, sai dai in shi limami ya ba da dama ya ce kai, amma wanda yake da inci, wanda yake da iko, ko da ka fi shi ilimi, ko da ka fi shi daraja, ka fi shi ɗaukaka, shi ya fi cincinta ya ba da sallah fiye da kai. Kun ji tsari na musulunci? Don haka kada mutum ya ga yana da ilimi ko ya abin nan, a zo ga limami wanda aka saka yana ƙoƙarin ya mashi ku. Kun gane? Shine malam ke faɗa. Malam ya ce wa hadhihi alwilayatu tariquha tariqul aula la tariqul luzumi wal wujubi bi khilafi wilayati alqada'i wan niqabati li amrayni. Ahaduhuma annahu law tarada an-nasu bi imamin wa salla bihim ajza'ahum wa sahhat jama'atuhum. والثاني أن الجماعة في الصلوات الخمس من السنن المختارة والفضائل المستحسنة وليست من الفروض الواجبة في قول جميع الفقهاء إلا داود، فإنه تفرد بإيجابها إلا من عذر. Mala ya ce, amma wannan maganar da ake shugabanci na saka limami shine ta hanyar abin da aka fi so min ɗariƙil aula. Ba wai ana nufin wajibi ba ne. Mala ya ce ba kamar alƙalanci ba ne. Limancin sallah ba ɗaya yake da shugabanci na limancin sallah ba ɗaya yake da irin shugabanci na limancin shugabanci na alƙalanci ba. Ya ce saboda alƙali idan ba shugaba ya sa alƙali ba, duk wanda ya zo ya yi hukunci, mutum ya saka kanshi a matsayin alƙali, ko ya yi wannan hukunci is not binding. Kun gane? Amma in sallah ce ita, Ko ba shugaba ya sa limami ba ya zo ya ba ku sallah, ko a masallacin gidan sarki, sallar ku ta yi, sai dai ya saba ma doka ta musulunci. Kun gane abin da yake nufi? Ya ce wannan saboda dalili biyu. Na farko shine idan mutane suka yadda da wani limami ya yi sallah da su, ya yi musu sallah, sallar su ta inganta kuma sun yi jam'i. Kuka sa limami ya yi muku sallah, ya yi. Na biyu kuma, sallar jam'i, ku kula nan, sallar jam'i, zuwa sallah a tsaye da sallar jam'i ba wajibi ba ne a kan ra'ayin mafi yawan malamai. Ya ce nan jami'ul fuqaha, majority na malamai, amma nan kuskure ne. Kamar da a Ibn Rushd ya kawo cewa wannan ra'ayi ne na jumhur, ba wai jami'ul fuqaha ba, dan akwai irin su Hassanul Basari da sauran malamai sun tafi da irin su Dawudu Zahiri sun tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce. Kun gane? Amma dai ra'ayi na majority na fuqaha shine cewa sallar jam'i ba wajibi bace. Me ake nufi ba wajibi bace? Ma'ana yanzu za a yi sallar jam'i, ka ƙi yin sallar jam'i, ka ce sai ka je gida ka yi. Idan ka je gida ka yi, sallar ka ta yi, amma baka da lada 27 wadda ta tabbata a cikin hadisi, ko daraja 27. Kun gane? Amma sallar ka me? Ta yi. Amma waɗanda suka tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce, irin su Hassan al-Basri da irin su Dawudu Zahiri, su idan kana da iko na halartar jam'i, da gangan ka ƙi halartar jam'i, ko ka yi sallah kai ɗaya ba ta yi ba. Kun gane jama'a ko? Don haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatul jama'a tabdulu salatul fadhi bi 27 daraja. Sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Me za mu iya fahimta a wannan nassi? Za mu iya fahimta an ka ce abu kaza ya yi, ma'ana aka ce wannan ya fi wannan, to ko wannan ya fi, ko ba haka ba? Ma'ana idan muka aka ce wannan abu ya fi wannan, ma'ana ko wannan an yi considering ɗin shi, sai dai wannan ya fi. $100 ta fi ₦100, ma'ana duka da $100 da ₦100 duka kuɗi ne, kuma duka ana iya kashe su. Ba wai ana nufin $100 ta fi ₦100 ba, a'a, ₦100 ba ma kuɗi ba ne. Kun gane ma'ana? To don haka wannan shi ya nuna cewa sallar jam'i, idan kai sallar jam'i daga kai sallah kai kaɗai ka bar jam'i, ta yi, amma baka da lada. Su kuma wa'ancan dalilin su suka ce wata rana Annabi ya ce ya yi niyyar ya ce a yi iƙama, sai an yi iƙama mutane sun yi sahu, sai ya sa wani ya ce ba mutane sallah. Sai Annabi ya tafi da yanga, firewood, ya tafi da su a gidajen waɗanda ba su halarta sallar jam'i, ya sa a ƙona gidajensu. Wata rana kuma wani sahabi makaho ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ba ni da wanda ɗan jagora wanda zai iya kawo ni masallaci, ya zan yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya neman mashi uzuri, ya ce ba komai, kai sallah ka gida. Sai bayan ya juya, sai Annabi ya sake kiran shi, ya ce, shin kana jin kiran sallah? Ya ce eh, ina jin kiran sallah. Ya ce, la ajidu laka uzuran, wallahi ban iya samun maka uzuri, ka halarta. Kun ji dalilin su ko? Wannan shine dalilin su na suke ganin based on wannan hadisan da ire-iren su suna nuna kenan sallar jam'i wajibi ce. Ma'ana in ba mace ba ko bawa ko marashi lafiya wanda haƙiƙani bai da lafiya sosai, to lallai baya halatta mutum ya yi abin nan ya ƙi zuwa sallar jam'i. To almuhim, wannan shine ra'ayi na majority na malamai, sallar jam'i ba wajibi ba ne. Kun gane? Fardu kifaya ne. Me ake ce ma fardu kifaya? Yanzu A nan masallacin idan aka koma gida kowa ba a yi sallar jam'i ba, tsaye da sallar jam'i gidan masallacin nan ba, to duk al'ummar Abuja suna da zunubi. Aka samu gari guda ba a sallar jam'i, duk wanda yake garin nan musulmi ya yi kuskure. Amma idan wasu suna zuwa sallar jam'i, wasu suka koma gida suka yi sallar su kawai sun yi hasara, amma su wanda suka yi sun ɗauke fardu kifaya. Yanzu sallah idan mutum ya mutu za a yi sallar gawa, sallar jana'iza. Kun ga idan kowa garin na ya ƙi zuwa sallah, aka ƙiwa wannan sallah wanda ya mutu, to kowa ya yi laifi. Amma idan aka samu wasu suka yi sallah, to waɗannan da suka yi sallah sun ɗoke ma saura laifi kuma suna da ladar sallar da suka yi. Kun gane ko jama'a ko? To amma dai lalle ra'ayi na cewa abin da yana da ƙarfi, in mutum yana da hali lallai ya zama babu rashin lafiya, babu uzuri kamar mace ko wani abu, to lalle sallar jam'i tana da matuƙar muhimmanci. Bal ma rashin zuwa sallar jam'i yana cikin alamun da ake gane munafuki da rauni na imani. Kuma sallar jam'i akwai hikimomi da yawa cikinta. Kuna haɗuwa so biyar a rana, kowa na ganin wani a gaisa, yana sa ‘yan uwantaka da kusantowa, a ji halin da kowa yake ciki, a gane mai buƙata wanda bai iya roƙon mutane, ana gano buƙatar da yake ciki a taimaka mashi, wani bai da lafiya a je a duba shi. Kun gani? Don haka wannan sallar jam'i tana da hikimomi da dama, social hikimomi na zamantakewa, ijtima'iyyan wa akhlaqiyyan wa diniyan, duka tana da matuƙar muhimmanci. To ya ce saboda wannan, ya ce to nan dukkan fuqaha, muka ce nan kuskure ne da ya amfani da wannan dukkan fuqaha ko jumhur, ba jami'i ba, jumhurul fuqaha. Kun gane ko? Illa Dawud, sai Dawud Zahiri wanda yake da mazhaba ta zahiriya, fa innahu tafarrada bi ijabiha illa min uzrin. Shi Imamu Dawud Zahiri ya tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce sai in akwai uzuri. To wa idza kanat min an-nadab al-mu'akkadi wa nadaba sultan li hadhihi al-masajid imaman lam yakun li ghayrihi an yataqaddama fiha ma'a huduri. Yace to koda an ɗoka cewa sallar jam'i mustahabbi ne mai ƙarfi, to idan sarki ya saka limami baya halatta ga wani ya zo ya gabata kawai ya abin nan ya shiga limanci, a abin nan ya bar liman. Ana samun wannan kuskure, sai kaga mutum ba shine limami ba saboda yana ganin shine yake da ilimi ko me, ana zuwa kawai sai ya shiga gaba. Ba halatta. In liman ya ce ka ba da sallah ka ba da, kuma in bai ce ba kada ka ji komi, kada ka ji haushi. Kun gane ko jama'a ko? Kada ka ji haushi. Shi wannan shine aiki ne, ka isko shi cikin hurumin shi. A jama'a, me yasa aka ce magidanci ya fi ka cincinta da gidan shi, rabbul baiti, rabbul manzil, kamar da mai Ishmawi ya kira shi. Kun gani? Fa in gaba, amma idan ya faku baya nan, liman yau baya nan, wastana ba kana manistana ba fiha a haqqu bil imama. Idan liman ya sa na'ibi yau bai nan, ya yi tafiya ko wani uzuri, ya sa na'ibi, ya sa wani ya wakilce shi, to wanda ya sa wakilce shi ya yi cancanta fiye da kowa. Don haka ku mutanen unguwa ba ku za ku ce a'a wani zai ba mu sallah ba, wanda liman ya sa ya wakilce shi shi zai ba da sallah. Wa in lam yastanif fi ghaibatihi istu'zina al-imam fi man taqaddama fiha in amkana. In shi kuma yayi tafiya bai saka ba, to sai a nemi izinin shugaba, sai ya me? Sai ya sa, sai a nemi shugaba a ce wane ya yi tafiya ko kuma kila baya da lafiya bai san uzuri ba, ya kama shi, sai shugaba na gaba ɗaya sai ya sa liman, ya sa wani liman. Jama'a, harkar sallah da kuke gani, limancin nan ba abin wasa ba ne. Wannan fa shi yake kula da sallar ka fa, ibada ka gaba ɗaya tana a hannun shi, da amanar sallaka da ibadarka. To idan aka saka majhulul hali ko wanda bai iya karatu ba ko fasiki, ya kake gani? Don haka dole ya zama limancin sallah ya zama shugabanci ne Wanda ake regarding a musulunci. Malam cewa in ta'azzara isti'zanu tarada ahlul balad fi man ya ummuhum li alla tata'attala jama'atuhum. In kuma ba iya samun aka nemi izinin shugaba ba, kamar yanzu irin babban masallaci, kafin a je a nemi shugaba wani aiki ne, kila sarkin musulmi yana Sokoto, kafin a je abin nan kuma ga sallar azahar, ta ya za a yi? Kawai sai mutanen gari ɗin nan sai su a yarda akan mutum ɗaya, su yi ittifaki akan mutum ɗaya, sai ya zama limamin su, domin kada sallah ta yohinta ya zama ba a yi sallah ba. Fa iza hadarat salatun ukhra wal Imamu ala ghaibati, faqad qila inna anna al muqtada lis salati al ula yataqaddamu fi thaniya. Still dai sallah ta biyu liman baya nan, malamai suka ce wanda aka yadda da shi ya ba da waccan sallah ta azhar, to illa asar ma ta zo shi zai yi. Wa ma ba'da da haka sallolin duk da suke bayan ta, ila an yahdura al-imam al-ula amwalla, har limamin da aka saka wanda shine ainihin limami sai ya zo. Wa qila bal yukhtaru lis-salati thaniyata sanin yubtada laha ghayr al-awwal li'alla yasira hadha al-ikhtiyar taqalludan sultaniyan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, a kowace sallah za a zaɓi wanda zai yi, domin kada a ya zama ko shi wani shugabanci ne aka saka a hankali a hankali har shi zama liman, wanda kuma ba ‘yanci ne ba, ba hakki ne na jama'a ba su sanya liman sai shugaba ya sa shi, musamman a masallatayya wanda ya zama na shugaba. Wallazi arahu, malam ya ce, Imamul Mawardi ya ce abin da nake gani ya fi daidai, au arahu aula min ɗariƙi hazainil wajhaini, cikin wannan ra'ayuka na biyu, shin za a ci gaba da wannan liman ko kuma kowace sallah a zaɓi wanda zai ba da sallah? Ya ce an yura'a halil jama'a fi salati saniya, a duba halin mutanen da suke a wurin lokacin sallah ta biyu. Fa in hadara laha man hadara fil ula kana al muqtada fil jama'ati al ula ahaqqu bil imamati fi salati saniya. In duk mutanen nan ne da suka ba aka yi sallah da su sallah azhar, to idan sallah la'asar ta zo ba wata hamayya, su suka zaɓe shi, kawai shi zai ba da sallah. Wa in hadaraha ghayruhum kana al-awwalu ka ahadihim wastanafu ikhtiyar al-imam yataqaddamuhum. In kuma wata jama'a ce, kamar inda kowane lokaci mutane na zuwa, sai a koma zaɓen wani. To wannan kenan game da zaɓen shugaba na sallah. Yanzu zai yi ta kawo option na abubuwan da ake samu in limanci kaza baya nan, in liman baya nan, za mu gani dai a karatu. Don haka kamar da ka gani an yi ta ba da in kaza bai da kaza a yi kaza, saboda shi ga harka ta addini, ga harka ta hukunci, wani lokaci ana imagining ɗin hukunci abin da zai iya yiwuwa shi faru ko da bai faru ba, domin in ya faru ga yadda za a walwale shi. Mala ya ce fa'iza salla Imamu hadha masjid bi jama'a wa hadara man lam yudrik tilka jama'a lam yakul lahum an yusallu fihi jama'a wa sallu fihi furada lima fihi min izhar al-mubayana wa tuhuma bil mashaqqa wal mukhalafa. Mala ya ce to idan liman yayi sallah da mutane, sai kuma wasu mutane suka zo bayan an gama sallah, wannan ra'ayi ne na Malikiya. Yau an yi sallah a nan cikin masallaci, bayan an gama sallah sai wasu mutane suka zo, shin ya halatta su yi sallah tare da limami su saka liman? Mala ya ce bai halatta ba. Wannan shine ra'ayi na Malikiya da Shafi'awa. Malikiya sun tafi akan cewa in ma za a limanci sai dai a fita wajen masallaci a yi sallah. Amma nan muna da hadisi, nassin hadisi wanda ya ce wani ya zo sallah ta kuɓuce mashi, bai samu jam'i ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai mashi sadaka, sai wani ya daga hannun shi. Kuma nan cikin masallacin manzo Allah aka yi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi dalilin malam da ya kawo da kuma dalilan da malamai ke kawo domin kada a samu hamayya, kamar yanzu irin tashin hankali da ake yi yanzu, an gina masallaci, kowa yana claiming ɗin na gwamnati ne, limamin da aka saka ba su yadda da shi ba, sai su bari sai Ana sallah ƙarfe 1, su kuma sai ƙarfe 1:30 su zo jama'a su su yi, wannan ka bai halatta ba. Kun gane? Su zo su yi limanci, amma in dan wasu su zo an gama sallah wasu su yi jam'i ɗinsu, to wannan ya halatta. Bal ma akwai nassi na hadisi wanda ya nuna haka. Sai dai mutane waɗanda suke sallah bayan abin da su kula. Da yawa za ka ga mutum ƙila yana ce yana arwalla har aka zo, shi ya san dai raka'a ƙarshe ce kuma tahiyar ƙarshe ce ake. Da ya shigo masallaci sai ka ga mutane sun koma baya, mu jira su su gama mu yi jam'i. Wannan ba shi ne sunna ba. Ko a cikin tahiya ta ƙarshe, tahiya ta ƙarshe ka samu limami, sunna shine ka bi shi. Idan ka bi shi ka tashi ka kawo sallah ka cikakka, ka samu jam'i. Jam'in da za ka yi na biyu bai kai ladar wannan ladar jam'in da ka samu ba. Ka samu abin nan jam'i, sallah abba ka samu ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ka bi wannan shi ya fi cincinta. Haka irin su kuma wasu bayan ƙila an ƙanƙare sallah gaba ɗaya sai kaga mutum ya zo can baya, mutane, kai ka zo latti malam, mutane sun zo suna azkar ɗinsu, ka koma can kana ƙira'a can baya, ka buɗe baki, kowa masallaci na jin ka kamar wai kai ne Sudaisi. Bai kamata ba. Wa ya ce dole sai kowa ya ji ka? To da yawa zaka ji wani yana can baya, amma wanda yake nan yana jin shi, alhamdulillah, yana ta ƙira'a. Ba a ce haka ba. Abin da ake ce ma aljaharu shine ka jiyar da kanka da wanda yake kusa, immediate wanda yake kusa gare ka. Kun gane? Ba wai duka jiyar da masallaci ba shine aljaharu. Aljaharu ka jiyar da kanka yau kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, na kusa gare ka yana jin abin da kake faɗa. Ba wai ana nufin duk sai kowa duk unguwa sai ta ji kana kira kana sallah ba. Haka ya kamata mu kula da wannan jama'a. Distraction ɗin mutane da kake yi, kana distracting ɗinsu suna azkar, ina hakkin su yake? Dan kusan mutane wasu suna da gadara. In dai abu na addini ne sai mutum ya yi gadara. In ka ce a'a kaza sai ya ce sai Qur'ani ne nake abin nan, ko kana ƙiyayya da Qur'ani. Kun gani? Ko ga mutum ya kunna waya te yana bacci da mutane cikin ɗaki. Shi na ganin abin nan, wai hasabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna ganin wai sun yi wani abu. Hakkin mutane ne ka ɗauka. Babu wanda ya ce ka sa Ƙur'ani mutane suna bacci kana damun su. Babu wata lada da zaka samu, zunubi ne zaka samu na sa wannan Ƙur'ani. A shari'a ba ta hana ka yi karatu na Alƙur'ani ana abin nan mutane suna surutu ba. To don me zaka sa mutane Ƙur'ani suna bacci? Kai kana ga wata burgewa kai in mutum ya ce abin ka ce wai bai san abin nan, kai dai ne baka san addini ba. Don haka ya kamata mu kula da wannan. In jama'a ne za su zo su kama sallar su, jama'a sun kasu gida biyu, sai an gama sallah su zo su yi tasu, bai halatta ba. Amma idan a'a normally ne sallah ta kuɓuce muku, limamin ya gama sallah, ga wasu ba su samu sallah ba, sai ku yi sallah ku wannan a cikin masallaci ya halatta. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. To saura minti nawa? Eh? To jama'a sai mu tsaya a nan saboda akwai bayanan da nika son na yi, sai mu tashi yau idan aka sa limamai guda biyu, kamar situation ɗinmu nan kenan a Abuja ko? Ehen. Da kuma ina ganin irin harami ana sa limami fiye da ɗaya. To ya za a yi? Shi akwai chief imam ko duka limamai ne? Insha Allah idan muka zo wani sati za mu ji wannan insha Allah, nan ne za mu tashi. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Yau dai mun ji bayani akan shugabanci yadda ake, ashe limanci shi ma shugabanci ne. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan shi ya kamata mu kula. Kada a ɗauki kawai limami wai kawai yana ba da five daily prayers just ya sallah amma bai da daraja. Mun gani a wasu masallatai ma limami ba shine chairman na kwamitin masallaci ba. In ma an taimaka mashi shine a sa shi member. Wani ko membership ma bai da na kwamiti na masallaci, sai an gama sai a haɗa mai abin da kwamiti ya yanke. Wannan wasa ne da addini. Yanzu kun amince mashi amana ta addinin ku, Ibada da tafi kowace daraja ne ba ku sallah, amma ba ku amince mai ba ya zama yana da membership wanda shi ma yana cikin decision maker. Wannan wasa ne da addini. Kuma wannan mahi yawa bariki an kafe wannan. Kun gani? Sai ga abin da an ɗauki limami ko ba ƙauye ko mina ne da sauransu. Allah ya sa mu dace. Gajeren magana da nake so in yi, ko ya buɗe kunnen shi da kyau da kyau ya ji. A maganar wannan musiba da muke ciki ta virus. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaranye ma al'umma ta duniya wannan bala'i. Mu kuma da bata ida shigowa yadda ake cewa ta shigo ba, ya Allah ka kare mana ita can, ka kare al'umma ta musulmi da kuma al'ummar Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Wannan annoba a lokuta da dama Allah yana jarabta mutane da annoba kala-kala, wanda shi yasa har a cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu cikin ciwon annoba, shine shi ma yana cikin ɗaya daga cikin shahidai wanda ya yi shahada. Wato zai yana da daraja ta zaman shi shahidi wanda za a sauƙaƙa mashi hisabi. Shahidin da ya fi shi kawai shine wanda ya je gwabza a fagen daga. Kuma mun ji a wato ladabi da karantarwa ta shari'a game da in annoba ta zo, cewa idan annoba ta zo ga gari shine waɗanda suke garin kada su fita, domin kada su je su ƙara spreading ɗinta inda bata kai ba. Su kuma waɗanda suke ciki, waɗanda ba su shigo ba suna waje, su kuma kada su shigo. Wannan da shekara 1400 musulunci ya koyar da mu wannan. To don haka wannan annoba daga Allah ne. Allah yana jarabta bayan shi regardless of addininsu. Musulmi Allah yana jarabta ce, sai da shi in Allah ya jarabci musulmi da abu ta kowane ɓangare, ni'ima ce gare shi. In ya mutu ciki ya yi shahada, in bai mutu ba ya ƙara zai koma ma Allah da istighfari, ya samu lada da wannan jarabta da Allah ya mishi. Su kuma waɗanda ba musulmi ba, Allah na jarabtar su saboda wani laifi da suka yi, kamar da ko su musulmi Allah na jarabtar su, amma su ba su da lada a cikin wannan. Don haka jama'a, idan annoba ta zo a kowane lokaci, a mahanga ta musulunci abin da ya kamata mu hange ta a wannan bayani. To sai bayani na gaba game da fahimtar wannan cirutar da ta zo. Idan muka lura, tun kama ga su likitoci kansu da waɗanda public commentators waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu da duniyar gizo da gefen ma malamai da gehen 'yan siyasa, kowa yana da ra'ayin shi akan wannan. Don haka ni abin da nake cewa kuma a fahimta ta, musamman idan muka koma gefe ta fahimta ta malamai, malamai kowa na ba da fahimta akan fahimtar shi ta addini da ya yi da kuma fahimtar shi akan wannan musiba ta coronavirus, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kun ji ɓangare biyu ko? Wasu yarda da cewa ma gaskiya ne, wasu kuma a'a, kwai ta can ba ma musiba ba ce, kawo ta aka yi. Wasu kuma suna ganin akwai ta amma an yi exaggeration ɗinta har inda abu bai kai ba, kamar irin situation ɗinmu na Najeriya. Wanda ni ne da nake magana cikin ni ina cikin wa'annan masu ra'ayin wannan. Kowa na da ra'ayin shi ko? Ina da ra'ayin cewa irin yadda aka ba wannan ciruta, ban ce ƙasar Turai ba, amma a situation ɗinmu na nan, kowa yana da ra'ayin shi. Ni ina ganin ya wuce wuri.
Kuma ina ganin gwamnati da malamai ya kamata su zauna akan wannan matsala. Kada abu ya zama kawai na zamani da guguwa ta zo ba tare da hankali ba, kawai mu bi guguwa. Ya kamata mu zama masu hankali, masu tunani. Duk decision ɗin da za mu ɗoka, mu zo kada abin da wasu wata ƙasa suka ɗoka ya zama shine irin decision ɗin da za mu ɗoka. Irin decision ɗin da China ta ɗoka da wanda Italy ta ɗoka da wasu ƙasashe da ta zama musu annoba, ya kamata ko da za mu ɗauki wasu measures ya zama ya bambanta da irin namu al'adarmu, yanayinmu na ƙasa, yanayin ciwon ma da aka ce, saboda abubuwan da za su je su dawo. Yanzu a nan Najeriya ko kuma koma Saudiya, tun lokacin wannan cutar ta taso mun ga yadda aka fara bin abin kaɗan-kaɗan, tun ɗan ɗaukan mataki har aka zo a ƙarshe da yanzu mass five daily prayers an hana, an yi sanarwa, makarantu an rufe a hankali a hankali. Yayin da munan gaba ɗaya ko mun ɗauki wannan abin babu ma bi a hankali, makarantu an rufe. Yau ma na ji wasu masallatayya an ce akwai masallatai da ba su yi sallah ba, sallar Juma'a. Ban ce babu ciwon nan ba, amma kafin ɗaukan mataki, jama'a, wannan matsala ce ta lafiya, matsala ce ta al'umma, matsala ce ta community, kowa yana da haƙƙi a ciki. Yana da kyau gwamnati ta zauna da duk waɗannan ƙwararrun likitoci, ƙwararrun 'yan jarida, ƙwararrun masu kula abubuwan da suke abin nan, a zauna da su, shin me ya kamata mu situation ɗinmu in particular na Najeriya mu ɗauka? Saboda musamman wajen abin da ya shafi addini, salloli, wannan five daily prayers, sallar Juma'a, abubuwa abin da ya shafi karatu, mu kula, al'amari ne na al'umma, na malamai. Shin a zauna da malamai da likitoci da duk wanda yake da hannu, yake da stake a wannan, a zauna da shi su ɗauki matakin da ya dace da situation mu 'yan Najeriya, ba situation ɗin Italy ba ko situation wata ƙasa ba. Ina kun fahimci abin da nake nufi. Yanzu wannan na maganar wannan sallah, irin Saudiya da gwamnati ta yi magana, ta yi sanarwar cewa kada a yi sallah abin nan, kowa da mai ra'ayin da wanda bai da ra'ayi, kowa zai comply. Amma ba irin Najeriya ba. Najeriya wani ko dan shi saba ko ya yadda akwai wannan shirutar hajaminta ya kai, wallahi ba zai yi ba. Kuma zai samu waɗanda za su zo su ce lalle yau sai mun yi Juma'a. Kuma za su ma ɗoki abin nan, kai ba ma sai sun ɗoki 'yan abin nan, 'yan TV ba, 'yan TV su da kansu za su zo don su watsa. To don haka ya kamata mu kula da abubuwan da suke zuwa su dawo. Za mu rufe makarantun ne na jami'o'i da me da sauransu. Ban yi zaton kasuwanni za su rufu ba. Da zo ta mata ke gaya min nan Karimo, mutane suna nan jami'in mu bai ba. Abinda shari'a ta ce, ad-daruratu tuqaddar bi qadariha. Kun gane? Yanzu misali, matsalar coronavirus matsala ce, lalura in ta kai tana hana a zo masallaci, tana hana a je makaranta. Amma mu yi quantifying mu gani, shin wannan lalurar ta kai ga haka, ta yi wurinta haka? Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Baqara cewa wa man kana minkum maridan, ga azumi, aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. In azumin Ramadana ya zo, wanda bai yake akan hali na tafiya ko marar lafiya ya aje azumi. Kun ga lalura ce ko? Kuma shari'a ta faɗe ta ko? Amma kowace rashin lafiya za a aje ma azumi? Kowace tafiya za a aje ma azumi? Kun gane abin da nake nufi ko? To don haka shine ka'ida ta shari'a, ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalura tana sa abin da ba a so a yi shi. Lalura za ta sa kada a je masallaci, ruwan sama da sauransu. Amma shin wannan lalura ta kai ko wani ruwan sama za a ƙi zuwa masallaci, ko wani hadari za a ƙi zuwa masallaci? Ya kamata mu ji tsoron Allah.
Ni ban sani ba, dan ni ba likita nike ba. Kun gane ko jama'a ko? Ban sani ba dan ba likita nike ba, amma dai ina ganin ya kamata kafin a ɗauki mataki kowa a yi carrying ɗin shi wanda suke da haƙƙi akan wannan. Dan a je a dawo matsalar za ta fi ƙarfinmu. Zan zo. Na, sorry, minti ɗaya. Ko kun bismillah.
Ka yi haƙuri kuma.
A faɗi ra'ayinka.
Tun da kace ra'ayinka ne, bai kamata ka zo ka yi ba kafin ka sanya wannan ra'ayin na mutane ba.
Yes.
Domin wannan abu masifa ne, kar mu yi wasa da shi.
Na'am.
Kar mu yi downplaying nashi. Gwanda mu ɗauki
Kuna jin shi ko? Kuna ji gaba ɗaya ko a bashi loudspeaker?
muna zuwa, gwanda mu ɗauki matakai masu ƙarfi in ya so abin ya zama ba haka ba.
Okay.
Akan mu yi sako-sako a zo a samu problem da ba za mu iya ba.
Na'am.
Wasu ƙasashen da suke da problem yanzu hakan nan haka suka fara. Sun fara cewa suna cikin denial kuma suna ɗauka it's not a problem. Ko America haka suka fara.
Na'am.
Ina roƙonka ne a matsayinka na malami ka yi haƙuri ka riƙe ra'ayinka nan. Tun da kai ba likita ba ne.
Jazakallah khair.
Likitoci sun zauna kuma alhamdulillah a cikin likitocin nan da yawan su akwai musulmai da yawa.
Na'am.
Mun yi haƙuri abu ne na lokaci.
Na'am. Jazakallah khair. Abin da yake cewa a matsayin na malami in riƙe ra'ayina saboda ni ba likita nake ba. Lalle haka ne. Kuma wannan matsala ni ina ganin lalle likitoci sun fi haƙƙi a kanta ko? Amma mun ce kowa na da haƙƙi a ciki, ko ba haka ba? Malamai ma, mu ma malamai muna da haƙƙi a ciki. Me haƙƙin mu? Idan likitoci suka faɗa mu gashin abin da likitoci suka faɗa, ai ba yau aka saba abin nan, aka saba annoba ko? Duk za a ɗauki irin mataki wanda yake da alaƙa ta jama'a. Yanzu wannan mataki na sallah komi akwai ɓangare na siyasa a ciki, akwai ɓangare na ilimi na addini a ciki, akwai ɓangare na lafiya a ciki. Kun gane ko jama'a? Abin da nake cewa ni ban ce ba ta yi warranting ba, ƙila kun gane ni ko? Kun fahimci abin da nake nufi ko? Amma abin da nake cewa na farko ni ce, kuna jin wannan? Ai carrying ɗin kowa alone domin kada a samu matsala. Kun ji na ɗaya? Sannan ni faɗa ni ƙara nanatawa, ban sani ba ko wannan matsalar ta yi warranting na matakin measures ɗin da aka ɗauka. Kun gane ko? Sannan na uku, mu situation ɗinmu a Najeriya ba ɗai yake da situation ɗin wasu ƙasashe ba. Don haka in gwamnati za ta ba da sanarwa ta san irin mutanen da take tare da su. A Saudiya idan aka ba da doka kowa zai ɗauka. Kun gane? Amma Najeriya ba haka ba. Kun gane jama'a ko? Yanzu ɗazu wani ke gaya min akwai ƙungiya guda wadda ita bata ma yadda da akwai corona ba, bata ma yadda ba. Ƙungiya guda kuma tana da ƙarfi, babu ɗan siyasar da zai yi siyasa bai yadda ma ya yadda ba zai tafi tare da su ba. Ƙungiya guda mai ƙarfi, to ya za ka yi da su? Yes. Yes. Ya za ka yi da su? Ƙungiyar nan suna da likitoci ko ba su da? Suna da malamai ko ba su da? Suna da 'yan jarida ko ba su da? Ko ba haka ba? Duk ƙungiyar da take da mabiya wanda sun kai miliyan ɗaya, daga miliyan 1 zuwa miliyan 10, ban yi zaton akwai caliber da profession ɗaya da ba su da ba. Kun gane jama'a? Don haka ni abi jawo hankali ne ba ai a koda yaushe mutum na faɗi ra'ayi, kuma mu bambancin mu, kun gane? Ba mu tsoron wani ya saba mana shine matsala. Kun gane? Mu mun yi karatu a koda yaushe ina faɗa karatu mai ƴanci, karatu na wayewa, karatu na in ka saba min ba maƙiyina kake ba. Kun gane ko? Karatu na ni ina jin bai fi ƙarfin a saba min ba, amma kowa kake ina ya faɗa ma ra'ayina don ban karatun fadanci. Kun gane ko? Shine bambancin. Kun gane? To dan shi ne kaji na zo na faɗi wannan, ai ni ba ni ɗan nake da irin wannan ra'ayin ba. Akwai mutane dubbai da suke da wannan ra'ayin nasu amma ba su faɗa ba, sun riƙe. Amma ni hakki ne nake gani nau da Allah azamin abin da ni yadda in zo in faɗa muku shi, kada in munafuce ku. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ni ban ce babu corona ba, wallahi na yadda da cewa akwai ta. Ni kan ina da imanin akwai coronavirus, amma abin da nake faɗa in za a ɗaukan mataki, kun gane, a san irin mutanen da ake hulɗa da su, sannan kuma a duba kowa a yi carrying ɗin shi wajen ɗaukan mataki. Kun gane? Shi ne kawai. Na'am.
Addinance Kai malami ne a addinance, muna da tambaya a faɗa mana.
Na'am. Na'am. Okay, to. To, ni zan ce shi haƙuri ba kai ba.
Muna da tambaya a addinance, ka sanar da mu cewa matakin da Najeriya ta ɗauka akan wannan abun nan ɗin ya kai matsayin matakin da za a tsaye da mutane zuwa masallacin Juma'a ko bai kai ba?
Bismillah, na'am.
Idan ya kai matakin da a tsaye da masallaci, ka aje masallaci, kai malami ne masani, sai ka ce addini ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, sai abu ya kai mataki kaza ya kamata.
Tam.
Kamar yadda aka ce ruwan sama idan ya taso ko hadari ya taso, ku zauna a gida, kar ku zo masallaci, kuma idan kuka yi sallah ku haɗa magariba da isha.
Tam.
Wannan matakin da aka ɗauka ya kai a tsaye da mutane kar su zo masallaci ko bai kai ba?
Mataki ko ya kai ko bai kai ba ban sani ba. Ko ban faɗi haka ba. Cewa ni ban sani ba. Amma doubting da yake ga abin nan kuskure wanda ya ce ai carrying ɗin kowa alone. Ai ni ba ni ɗaya ne malami ba, ko ba haka ba ko? Kuma ni na san akwai malaman da a shirye suke masu masallatayya waɗanda in an ce su tsaye da sallah ba su tsaye da ta. Kuma na san akwai waɗanda an mabiya waɗanda suke mabiyansu idan aka ce kada su zo sallar Juma'a sai sun zo, ko wani ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 yake zuwa sallar Juma'a, an ka ce gwamnati ta ce kada shi zo, wallahi tun ƙarfe 11 zai zo. Saboda irin mutanen da muke. Amma ni abin da nake ce ku fahimce ni. Wannan matsala tana buƙatar ai carrying ɗin kowa along. Kada mu ɗauki matakai kawai kamar da wata ƙasa ta ɗauka. Mu mu duba situation ɗinmu. Ba wai maganar corona ba ko wani abu, duk wani ko matsala ta addini, ko matsala ta addini bai kamata ba dai Saudiya ake gani gidan musulunci ba? Ko Saudiya ta ɗauki abu ga addini fa, matsala ta addini, mu bai kamata mu ɗauka ba sai mun gani abin nan yayi daidai da situation ɗinmu ko bai ba. Kun gane abin da nake nufi ko? Ni shi nake nufi, ban ce abin ni na yadda akwai corona, amma ni abin nake cewa akwai buƙata a carrying ɗin. Ni ina ji ma masu mulki tsoron su tashi gobe, tunda kun ga an fara ko, su ce a rufe masallatayya. Za a samun kira shi. Amma idan aka kira malamai, aka kira likitoci, malamai likitoci, ka rufe su. Shin mu ga abin da muka gani, ga hatsarin da muka gani ga wannan matsalar. Me musulunci ya ce game da abin nan? Eh, ya yi warranting. Kun gane jama'a ko? Yanzu misali, ba yanzu an samu wani malami ya yi magana cewa shan giya yana halatta domin maganin corona? Kuna da labarin wannan? To, ni za ka ce a wannan? Wa'anne, me za ka ce a wannan? Malamai sun wafaƙa mashi, likitocin ma sun an yi a haƙiƙani ma likitoci sun zauna sun tabbatar da cewa shan giya na abin nan kafin kuma malamai su yi passing ɗin abin nan. Ba fa matsala ce ta malami guda ba fa. Kun gane? Ni shawara ce ni ba da, ba matsala ce ta malami guda ba. Kun gane jama'a ko? Yes. Ban sani ba, amma dai ku sani cewa ba decision ne na kawai likitoci ba. Duk wanda ya ɗauka decision ne na likitoci ya yi kuskure. Duk wanda ya ɗauki decision ne na hukuma kawai tana yo kawai a waye gari hukuma ta ce, ya yi kuskure. Duk wanda ya ɗauki decision ne na malamai kawai ya yi kuskure. Abinda muke cewa a haɗa malamai da duk wa'annan da duk wanda yake da stakeholders da wanda yake da ruwa da tsaki ga wannan, a fitan muna mu al'umman mu ta Najeriya me ya dace da mu. Kun gane ko? Ba wai dan UN ta ce a yi kaza ba ko dan mu faranta musu rai komi da sauransu ba a yi. Kun gane jama'a ko? To, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta indai na passing information. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.